Allah kiyaye.
To ashe kun ga abin da na faɗa a farko cewa janabin annabi ya fi kowa rahma, amma arsalnaka illa rahmatan lil alamin walau annahum izzalamu anfusahum da sauransu da yawa.
Mm.
Ko kai saboda ma balala ce mana aka yi wa tuwila hasanatu sayyi'a wa hasanat yudhibna sayyi'a.
Na'am.
To amma ga wasu su Allah ya ce kai tsaye ba zai karɓe su ba saboda ba sa ganin girman manzon Allah. To kaga wannan wani abu ne da dukkan mu ya kamata mu dinga sawa a ranmu. Wanda ma zai da'irar ni ba ta tashi nake ba,
Mm.
ni ba ta tashi nake ba. A'a, wanda ya ce ina so ɗin, da wanda yake yi ɗin, tun da sunar ɗansa nuru akwai yin a ciki, akwai alamar so.
Akwai.
Mu daga waje idan ka ga manzo Allah zai hau minbari, wani ya taso yana kira da ne zaka ce masoyi ko haka ne? Ashe ba iya nan ba ne,
La ilaha illallah.
tun daga shi yayi shi ya faɗi.
Mm.
Abin a zuciya yake,
Bai ci ba.
bai ci ba,
Mm.
abin a zuciya yake. To irin wannan tarukan mu yanzu in na je koyaushe ina tuna wa mutanen mu irin wannan al'amari. Mu wallahi yanzu wani ajnabi ma bai daman mu. Mu ɗin da muke kan wannan to mu yi ƙoƙari
Tsira.
mu ma muna tangaɗi.
La ilaha illallah.
Idan Maulana
Na'am.
abu na biyu da zai ƙara nuna mana cewa wannan janabin haɗarin shi yana da girma, duk da girman rahamar, ga sayyidina Abubakar ga Sayyidina Umar, ko duka yan Badar ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Haka.
Allah ya ce da manzo Allah ya gaya wa yan Badar if'alu ko i'malu ma shi'tum fa inna la qad ghafara lakum, ko fa inni qad ghafartu lakum.
Na'am.
In a ma'ana nakalta aka daga Allah.
Eh.
To yan Badar ku aikata abin da kuka so na gafarta muku.
Mm.
Ɗaya, Abubakar da irin abin da ya sarrafa na dukiya.
Na'am. Na'am.
Biyu, sai na Abubakar da irin abin da ya yi a wajen tafiya hijira.
Mm.
Sai na Umar da duk irin abin da ya yi. Kalli su'ul adabi ɗaya, ko kalli wani abu ɗaya da ya faru.
Mm. Haka. Mm.
An taso za a saka sariya,
Mm.
sai na Abubakar ya ce a sa wani ƙaƙawo,
Na'am. Ƙwarai.
sai na Umar ya ce a sa wani, sai na Abubakar ya ce ni kai mai isa kullum in na kawo ra'ayi sai ka ƙalubalance ni. Ya ce a ba ƙalubalantar ka ne. Shi sai na Abubakar ya zaɓi mai taswifi irinsa mai sauƙi, shi sai na Umar ya zaɓi mai zafi irinsa.
Eh.
To me yasa kullum sai ce ni ba a'a ba ni ba ƙalubalantar ka nake ba, ka faɗi ra'ayinka na faɗi nawa, ka faɗi wanda kake gani ni na faɗi wanda yake gani.
Mm.
Ayya a'a in ji Ubangiji, a'a ka a ƙara.
Ba a so. Mm.
Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasuli. Daga yanzu kan ma wani abu ya ƙara zuwa ku shiga gaban Allah da manzon Allah.
La ilaha.
Annabi ne kuma kaɗai abu, ina maimaita ko shi kaɗai ne abu.
Mm. Na'am. Mm.
Aka ce to kar ku shiga gaban Allah, to nan ne wakilcin komai kenan, nan ne mazharin komai kenan, nan ne madinga dinga ko in aka ce tinga nan ne tingar komai kenan.
Allah. Mm. Mm. Mm.
To nan ɗin shi ne jiran annabi, shi ne jiran Allah, kuma shi ne jiran manzon Allah ɗin.
Mm. La ilaha.
Kar ku shiga gaban su,
A jira.
kar ku shiga gaban su, kar ku shiga gaban Allah da manzon Allah.
La ilaha.
Ko da yake Allah da manzon Allah ba su ba ne, shi ne.
Mhm. Mm.
Kar ku shiga gaban shi. Ko shi kaɗai ne annabi tsakaninsa da Allah wani na adafi bai raba su.
Haka.
Sai na Rasulullahi shi ne fa akhbirni anil Islami, ya ce an tashhadu an la ilaha illallah wa ko anna muhammadan rasulullah.
Sallallahu.
To ba biyu ba ne ba, ɗaya kenan.
Na'am.
Ga kuma a gaba wa iqamin sala, kaga ya tafi biyu. Amma wannan wau din wa anna, to ba ta raba ba, ɗaya ne nan.
Eh.
Sallallahu alaihi wasallam. To aya ta gaba sai ta ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u la ilaha illallah. Kalli yadda Allah yake koya yadda za a yi ladabi a janabin annabi. Kalli waɗanda aka koya wa ladabi. To a nan aka fahimci gurin da sauƙi.
Mm.
Yana da girman rahama da falala, amma in baka kula ba, in baka bi haƙƙi ba, to bai da sauƙi. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Aikin ku zai ɓaci ba ku sani ba. Wannan da kalli siyakin ayar. Kalli an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Aikin ku zai ɓaci ba ku sani ba. Ashe kan mu yanzu hankali na ya fi kamata mayar da shi a kanmu, ba ma na waje ba. Dama ni na waje ni ba na lissafi.
No.
Mu din fa kaga ai Abubakar ne wannan da Umar sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, amma aka ce ɗaga sauti gaban annabi zai sa aikin ku ya ɓaci ba ku sani ba.
Eh. No. La ilaha.
Ina isa nan to waɗanda aikin nasu ya ɓaci ba su sani ba.
No.
Kaga dukkan mu ya kamata mu shiga taitayin mu. Wallahi mu idan al'amari irin wannan ya taso, kwata-kwata ba na duban wani ajinabi.
No.
Mu da muka taho, to mu yi ƙoƙari mu cika ƙa'idar don mu tsallaka lafiya. Ai dama Allah ya ƙaddara cewa ba kowa ne zai shiga aljanna ko ba haka ba ne? Kai wasu ba a gaban su annabi ya ce da mu matacce ya magana yayi, a gaban su ya kira wata, a gaban su ya fidda ruwa daga hannu, duk da su karɓa ba, da ba su da rabo.
Mm. La hawla wala. Mm.
To kaga wa'annan irin wa'annan ayoyin su ma ba su kula wa'annan din ba.
Mm.
Ko sunan yawan ake cewa kar ku kira shi ta bayan katanga.
Haka. Eh.
Innal ladina yad'unaka min ba'di hujuratikum aktsaruhum la yaqiluna.
No.
Ba su da hankali.
Ba hankali.
La ilaha illallah. Dan uwa, kalli kalmar da Allah ya yi amfani da ita.
No. Mm.
Aktsaruhum.
La ya ƙulu.
To mu ɗan tattauna wannan. Ko?
No.
Idan wani babban ne ko sai wani abu sai ka taɓa shi, kai baka da hankali.
Mm.
Ko? Ma'ana ne kake so ka tuna masa akan wancan?
Mm.
Yawa girmansa.
Mm.
Ko?
Haka.
Kai wani kake masa haka baka da hankali.
Mm.
To kai kenan ba. To sai Allah ya ce masu kiran annabi ta bayan katanga mafi yawan su ba su da hankali. Me Allah yake so ya koya mana kenan? Me yake so ya gaya mana kenan?
Wannan girman shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Masu cewa ka fito kai ba sun yi haƙuri hatta ta kharuja ilaihim lakana khairan lahum.
Mm.
Ko da sun yi haƙuri har ka fito zuwa gare su da ya fi musu alkhairi.
Mm.
Wannan kuma ita ce sunnar da'irar sufaye.
Ƙwarai kuwa.
Suwaye suka ɗabbaka wannan sunnar?
Sufaye.
Sufaye. Su ne in ka je gidan shehinka ba ka cewa ya fito.
Ƙwarai kuwa.
Ko?
Ƙwarai.
Su ne in ka zauna gaban shehinka ba ka ɗaga kai.
Mm.
Ko?
No.
Wannan yana nuna an matsala irin majalisin annabi. Kada wani ya ce mai a'a, duk wani abu na annabi abin koyi ne, abin gado ne kuma, banda wasu abubuwa.
Mm. Mm.
Ko? Banda nubuwa, banda risala, su kaɗai ne aka kulle.
Mm. No.
Amma duk abin da ba su ba ana so kai ƙoƙari ka riska. Ana so kai ƙoƙari ka riska.
No.
Yana gano to ɗan uwa yanzu idan har ya zama haka Allah yake koya wa sabon manzon Allah ladabi, ina kuma gabo ne. Idan na sabon annabi ba su tsallake haka ba, to ni kuma da ba mu kai su ba. Kaga ya fi gabata mai tanadi.
Mm.
Saboda haka duk inda aka zo irin waɗannan wuraren, ina kiran ƴan uwanmu da ƙara lura. Muna cikin arziki,
Alhamdulillah.
muna cikin arziki, amma idan mun kula da ladabi,
Amin.
idan mun kula da ladabi, saka ɗan uwa, inda ake kiran manzon Allah, to mu bayar da ladabi, mu bayar da ladabi, saboda idan Allah yana gun,
Mm.
idan Allah yana gun. A gurin annabi za mu koyi yadda za mu warware dukkanin matsalolin rayuwa da suke damu. Shi sa karantar da tarihinsa ya tashi daga ya zama wajibi. Kaga in ta wannan zigan muka kullum, ashe mu haɗu mu maulidi ya zama wajibi. Ina ne aka fi ko ina karantar da sira da tarihi da ɗabi'un annabi in ba a gurin maulidi ba? Akwai makarantu na hadisai daban, ba su nake nufi ba. A wannan ta karanta maka tarihin annabi, rayuwarsa, motsinsa, zamansa da mata da matansa, zamansa da matan da ba nasa ba, ko wa ma'ana a wajen mu'amala kai ma zaka koyi ina iyakoki suke, zamansa da sahabbai, zamansa da maƙota, zamansa da waɗanda ba musulmai ba, zamansa da kafiran amana. Haka idan ka tattara wannan bayanan, to na da rayuwa za ta maka sauƙi. Saboda wani ina kiran mu da cewa lallai duk inda ka ji ana lamarin manzon Allah ka je, kuma in ka je ka yi ƙoƙari ka biya haƙƙin ladabi. Wannan shi ne zai sa mu tsira. Kuma in za mu tafiya a cikin haɗirar manzon Allah, ina ba mu shawara kan mu ce za mu tafi da kanmu. Kuma haka ne, mu ba rabi muke ma kowa ba, mu shawara da ke ba kakkace wai a saki kowa, za ka faɗi ba ka san hanya ba.
Haka. Mm, ah, ƙwarai.
Kuma ko ma ba yadda za a saki kowa, babu.
Mm. Na'am.
Kamar mutum ya ce maka shi ɗan ƙur'aniyyun ne, ba ruwansa da hadisi,
Mm. Mm.
sai ka ce karanta min ƙur'ani, sai ya ce maka wa ma rabbi wa ma qahaha, sai ka ce ina ka samu wannan wace ƙira'a ce? Sai ce maka wargogo, ina ka samu wargo annabi bai ba ga ne. To ya zai sai dai ka tsallake wargo annabi, ka yi taka wanda ka karɓa daga annabi, kai ko babu hanya, ko ba haka ba ne ba?
Kai haka.
To haka irin wannan abubuwan suke. Wajibin mu zama muna yau maulana ai lafiya, muna lura da ada na lamarin manzon Allah da janabinsa. Kar a kira manzon Allah kai kamar baka ji ba. Duk da aka kira annabi ka tsayar da komai, ka nuna an kira ya shugaba. Yanzu idan aka ce ba wani ba, tafi wa kanka, ko idan ba ban ci karo da yadda shehu yake son annabi ba, ko to ina zan iya zuwa?
Na'am. Gaskiya.
Ba inda zan je.
Mm. Gaskiya ne.
Wani Allah zan kissa na san ne da ladabin a iyani inda nake hanga, kuma hangen da bai je ko ina ba.
Haka.
Ko ba ne?
Na'am.
Da yawa ina zan gaya muku a cikin wannan hatsarorin da na faɗa, in ka ce za ka yi tafiya ko za ka yi magana akan annabi da tunaninka, radda duk ka faɗi ba daidai ba, wallahi Allah ba zai maka uzuri ba. Ni zai za na fi gane kawai in ciro daga gurin wani,
Mm.
babu ruwana, ko ba gane ba ruwana.
Sai. Sai ka faɗa ba.
Ni na fi ga mafi yawancin inda za ku ji na fi karanta diwani, ko abu zan faɗa ba zan ce ai bara in kinsu ma da ƙwaƙwalwa ta ba. A ni cira nake abinda kuma na yadda da shi ke.
Mm. An zauna lafiya.
Eh, yanzu misali shewa wasu baitoci masu daɗi suna ban ƙayo da su zan rufe.
Na'am. Na'am.
Yana cewa hadani ila hubbil amin ilahuna qadar sananan maulal barawa ilahuna.
Mm. Na'am.
Sai ya ce fu'adi wa marhunu, zuciyata na bayar da jinginarta bi hubbi muhammadin, na karɓi san annabi.
Na'am.
Yanzu wannan makarantar da aka koya min ta san annabi a iyalan gurin, ina zan iya riskarta?
Amin.
Eh, ita ka'ida ta lahani Ba a yin jingina sai wannan abin da na jinginar ya fita a hannuna.
Mm. Na'am Shehu.
Ko ba ne? To kenan shi yana so ya baka a ma'aunin soyayya, shi ba ya cire ransa da zuciyarsa ya bayar jingina ya fitar. Yanzu ne yake ransa da zuciyarsa shi ne soyayyar Annabi Muhammad.
Yake ya nuna shirin da ya rasa. La ilaha illallah.
Idan ya rasa Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
To adiya mahim bi Muhammad. Zuciyata na jinginar da ita da san annabi. To shi kenan, to fala ɗin babban sara lil qalbi rahina. Ka lattafa wa wannan masoyin mana da ya zama har saboda soyayya yana jirgin da zuciyarsa.
Shehu.
Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu darasin ni da na ɗauka a iya nan kawai, banda sauran baitoci da harakatu na Shehu. Da in ni kaɗai ka ce min in tafi ina zan yi zuwa?
Wannan.
Ya ma zan yi na gano wani a matakin da ya ana iya ba da jinginar zuciya? Ai ba ma zan gane ba.
Ƙwarai.
Ni a iya Hausa ma zan taƙaice san annabin, ina son ka ina ƙauna. Kuma ya wuce nan duka. Shi annabi ba a son sa da Hausa. Maulana, shi annabi ba da Hausa ake son sa ba.
Ya saki kowa da ba gaskiya.
Yawa ba ba riska ba.
La ilaha.
Ba a san annabi da Hausa. Me yasa nace ba a son sa da Hausa? Da irin soyayyar Bahaushe ba za ta je ko ina ba. To inda kaina na bar kaina, ya za a in gane cewa ba a son annabi da Hausa? To yanzu a gurin Bahaushe dan ban ina son ka ina ƙaunar ka sai ne?
Babu.
Babu. Ko ba ga wani? To a mataki shida da Balarabe zai lissafa maka, ya ce maka hubbu, wuddu, shauku, shagafu, ta taimumu, ya ce fana'u. A shida kenan, ai akwai shi ne a shauku. A shida kenan.
Garamu.
To yana nan a mai 12 kenan.
Eh.
So duk wani aji ɗaya da kaji an faɗa a gurin Balarabe da gurinsa da kaifiyarsa da haddinsa. To annabi da wannan ake masa soyayya har a jefa nawo. Har a jefa nawo.
Na'am.
Bilal yana kwance wata ran sai ya mafarki da sai na Rasulullahi. Yace ya Bilal, ba za mu a zo a ziyarce ni ba kawai na tashi sai tafiya nan.
Ai duka na.
Eh, sai tafiya kawai. Ya ce na yi mafarki da annabi yanzu yanzu iyalinsa ya ce ba zan je in ziyarce shi ba, na kuwa ɗaura niyya ba a ce yin guzuri ba bara a shirya, annabi ya yi kira kai za a tafi. Shi sai ce jibirtu a kwaɗin halitta ta an jibale ni an ƙage ni bibin Hashimi dama da san annabi Muhammad. To shi kenan yanzu ta ne ma hunta ya khairal anami ma'asina, kyawawan ɗabi'a da ka tattara, to da aka zo duniya kuma aka haife ni sai ya ƙara min sanka, amma ba su ne asali ba dama can.
Shehu Ibrahim.
Shubuhu ya ce na gege ce muhimmin Hashimi da san annabi Muhammad wa ilmi kuma ka gani sabani jamalul Mustafa wa jalaluhu naka ce ya na kan sabba'a ko to shi ne da shi annabi san annabi ne yake tafiya da hankalinsa da tunaninsa. Ka zo don Allah yanzu ko ya ne zan yi ba nan zan naɗe ba, na ce zan tafi zan kirkiro wasu kalmomi na kaina, me zan faɗa?
Gaskiya. Babu.
Idan ma na ci na ma faɗi daidai to da Hausa na faɗi ba kuma za ka riski komai ba.
Sai faɗuwa.
Ya ce a wani guri lakan lahu ya khairal bariyati ya khairal bariyati lam azal ala al-ahd wal mithaqi umri wa lam ahul. Lakan lahu ranka ya daɗe kenan. Allah naka, Allah naka.
La eh.
Ya khairal bariyati ya mafi cikin halitta, lam azal ba zan gushe ba alal ahdi a bisa alƙawari wal mithaqi da abin da yake gaban alƙawarin. Umri a rayuwata wa lam ahul ba zan kwance ba, me alƙawarin da ba zai kwance ba, uhibbuka zan ta sanka ma damat hayati, matuƙar ina rayuwa in amut kaga ai gaba ɗaya ya banza in an mutu shi kenan. To in ban ni nan na gaba da ni ina zan gane? Yanzu Ƙara min cewa ba iya mutuwa ake tsayawa ba. Ko da ƙwaƙwalwa ta mata da hawan min cewa a cikin kasan akwai abin da masoyi yake yi a matsayin ayyanawa, to ko da a matsayin ayyanawa ma ai da bai zo ban ba.
Gaskiya ne. Tafiyar da nisa.
Ya ce wa in amut, idan na mutu ba, to ba so nake son ya tsaya ba, ina fatan baƙa alhubbi, soyayya za ta wanzu indi a gurina, wallahi wal ba za ta kauce ba. Sai ce to muradu hajjijil ba akhirati jami'ihim, wa inda suka je hajji ai buƙatar su jinanin aljannati wa azwajin da mataye min al-huri na huri iri wal khawal da wildanin muhammadina. Ko wannan da muka a ba su aljanna, kuma yanzu in ba dan ya ga haka ba, wa ai ni ma wala Allah in na je Makkan buri na kenan. Ko sai ya ce shi kan wahabbi a shay'an ra'ahu Muhammad, ya ishe ni in ga abin da annabi ya taɓa ganinsa. Aka da kallon ni sakamako ai ba sai an a kai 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 ai ni in ga wani abu a ce wannan abin annabi ya taɓa ganinsa, to ya ishe ni sakamako. Ya Rasulullah, dan Allah ka ga, dan Allah, dan Allah, dan Allah, kalli wannan al'amari. Habbi a rashi'a wa anzuru ardan, ko kuma in sauka a cikin ƙasar da kana fiha annabi ya zama yana ƙarƙashinta, ya ishe ni sakamako. To yanzu na ce zan tafi ni kaɗai, in ma na je dai to zan sha wuya, kuma wallahi ba zan je da leda a cike ba. Amma wanda ya je ya dawo, ya je ya dawo, in kuma ba mu ba, ba mai ɗore ya hanyar take ba, a ya kamata in bi shi.
Eh, eh, ƙwarai kuwa.
Sai haka wannan kira ne, ni ba ruwa, ni da ina ƙara maimaita, ban cika ruwa da ko haka ne ko da a'a ina yi, amma ba sunan shi rabbi ba. A'a, mu ma wala Allah abin da ake kawowar mu ma ƴan uwanmu suna da buƙatar sanin sa, to sai dai in tattauna shi a wannan marhalar.
Gaskiya ne.
Ka gane me nake nufi? A ce maka ko ɗariƙa ko maulidi ko bid'a, Allah sarki, ko wanda duk ya zo maka maganar bid'a bai sa aya huɗu hadisi huɗu ba, to duk abin da ya yanke ƙarya yake. Aya huɗu hadisi huɗu. Na wani littafi mai suna Alkhaitul Abyad, wanda na yi shi akan bid'a da warware wa mutane iskali a cikinta. Kaga daga an ce bid'a ko ai mu da muke yi, kaga shi kansa an yaƙe mu, ya kamata mu fita daga nan gurin. In an ce ɗan bid'a sai kawai waye ya ce ma, sai mutum ya ɗauko maka maganar su Imam Malik ko sahabbai ko kuma sai ya hukunta maulidi da ita ko ɗariƙa. Wannan abin akwai rainin hankali a ciki ko a cikin wani magana ce maka yi annabi bai bid'a bai maulidi ba, sahabbai ba su ne ba, tabi'ai ba su ne ba, to kuma ya ɗauko magana ya hukunta maulidi?
Ƙwarai nan abu.
Shin an yi zamanin su ne suka hukunta abu? Shi ne ai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma maganganun da su Imam Malik da sahabbai suka yi akan ɗan bid'a, akan irin masu suka su ne. Wata ran za mu haɗu da ku insha Allah mu tattauna.
Allah ya saka da
Allah ya ƙara mana san annabi da ganin girmansa da ƙare da lokutan mu a cikin hidimarsa, alfarmar sayyidul wujudi wa alamin shuhudi sallallahu alaihi wasallam.
amin shi.
Allah ya ƙara mana zumunci a shehin wannan zawiya a gari.
Amin. Eh,
Kuma Allah ya ja mana kwanansa, ƙara masa lafiya.
eh,
Ina son irin tafiyarsa.
lafiya.
Allah, ina son irin tafiyarsa.
Alhamdulillah.
Haka kuma ya kamata duka ƴan uwanmu suna da zango, wata ran na ɗan yi magana, amma shi ya haɗa zangunan duka.
Mm, haka.
Ko kun san ni in na yi muku maganar Shehu ba ina raba maganar annabi ba, a'a, wato ni ban san wani abu da Shehu ya aikata a rayuwarsa wanda ba annabi ke nuna ba.
Mm, gaskiya ne.
Saboda haka in mun kawo magana muka bayar muka ce sai na Abubakar, muna cikin maulidi, ai ba sai na Abubakar muke nufi ba.
Mm, mm, mm.
Me A wannan gurin da muka gawo shi, shi ne nufi. Na yadda wasu ba su iya faɗa ba, amma mu mun iya faɗa. Ko ba haka ne ba? Eh, na yadda wasu ba su iya faɗa ba, amma mu in ka ji ana a wajen maulidi mun ce Shehu, to wani abu aka yi wa manzon Allah muke so a kwafi irin abin. Kamar da za a ce sana maka ko a ce Ummu Umara. Jiya na yi tarihin Ummu Umara, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wannan al'amari da zai bai ba da naɗa fuska ta hau doki a Uhudu. Sai da manzo Allah ya ce wallahi yau kin fi fulani da fulani. Mai ruwaya ya duba su yayi fulani.
Na faɗa ai akwai matsala.
Akwai matsala, akwai matsala ba ta yiwu. Sai na yi fulani da fulani. To kaga in na ce Ummu Umara, ai ba ina nufin Ummu Umara ba, a'a, mai tai a wannan janaza. To shi za a mu kuka ji mun ce Shehu ko mu amma ba dai ko ni, to ina nufin mai yawa annabi ka kwafa shi ne. Ta yaya ma za a yi? Yana cewa faɗaɓa an ububbul Mustafa wa isharati ilayhi ko wa ɗauran bin da usadihi. Ni a ɗabi'ance ni san annabi ɗabi'a ta kamar a ce miskini ko mai saurin fushi ko a to shi yawa ko matsoraci ko jarumi, to shi duk ba haka ba ne. Shi masoyi yawa yawa me zan kira abin yawa, shi san annabi shi ne ɗabi'arsa. Faɗa ba ni a ɗabi'ance nake son manzon Allah. Wa isharati ilai duniya ya zuwa gare shi ne. Wa ɗauran bin da usarrihu, wani lokacin kuma da soyayya nake samun hutu. So idan ko yabo ko tafiya ko shiru ko zama, lallai kada mutane su ce za su yi tafiya da kansu a cikin hadarar annabi, akwai santsi. Lallai sai an duba na gaba an kwaikwaye su da yawa gaban, sannan za a kai labari. An ga tafi kai kaɗai ban ce da ka ba, amma akwai haɗari kuma ba za ka je da guzuri ba.
Gaskiya ne.
Don wato magabatan nan abin da suka yi yanzu ka mun gana ce muku mai mara ko, to akwai wanda a bisar Uhudu kai shi an guntula hannayensa ba, ya ji yana ya jingina, jini yana zuba, riginsa sun ƙara tarewa, ya san kuma annabi yana sama, ya ƙara miƙewa ya je ya tare su suka farke shi. Duk wanda ka jin irin wannan ka zauna lafiya. In kana ce kana jin irin wannan ne zaka san kai ba komai ba ne a halarar, ba kai komai ba. Ba astaghfirullah. Yana tare da muhajirin da lansari a Uhudun nan ko to yayi ne tare mai su za a gina mai gida a aljanna. Ɗaya bi a gaban su aka datse shi, ya ƙara wago ya ce saurawa ɗayan ma ya je. A cikin uku lansaru saura ɗaya. Idan ya waigo kan ya waigo ɗayan ya ce na yi fansar rai ya Rasulallah, ya je. To shi ne ana cikin haka shi kuma za a nera ne ne kalli sama ya gaba annabi, to ba zaman lafiya ku ba. Nan da nan kawai an zo da yanzu annabi a jikinsa har kuma sara ake kawai a ba da guri.
La ilaha.
An ce maka irin kalin dan wani suna dandatsa saboda hula ta faɗi akwai gashin sunna Rasulullah. Dai inda ka zo shi za ka rinka ɗauka annabi kamar irin sa'a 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 sa'a. Allah ba mu albarkar manzo Allah. Dukkanin wani rabo da ake samu a janabinsa Allah ya ba mu. Dukkanin wani haɗari da ake riska a janabinsa Allah ya kiyaye mu. Allah ya sababar da rayuwar mu cikin hidimarsa da soyayyarsa da yawan ambatansa a cikin yanzu wannan bishiyar da ya zan yi in gane cewa ambatan mai sai ce bi zikirin Rasulullah a alu. To ka ga mutane wannan equation da yake cikin nan ko da jami'a fa yanzu ba fassara ba ba mu faɗi ba ko ba haka ba ne da zikirin Rasulullah ne kaza da'atul hadi ka da'ati rabbih wa tazkaruhu tazkaruhu wa ma masruhu. Allah maimaita mana da saka muku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.